Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Zubar Hawaye, kashi na 15, wato kashi na ƙarshe. Bar na yi amfani da wannan dama wajen miƙa godiyata a gare ku. Ina matuƙar godiya sosai da irin soyayyar da kuka nuna min jiya ta hanyar comment da liking da kuma sharing da kuka ta yi a group group naku. Na ji daɗi sosai irin wannan ruwan comments da na gani jiya. Wato daga Amina Abdullahi 8413, Fa'iza Aminu 8207, 3399 Q90, Nafisa Yakubu, Safa 4708, Luba Musa, Patience Joseph, har ma waɗanda ba su yi comment ba suka kalla kuma suka danna liking, ina matuƙar godiya. Ina matuƙar godiya sosai da irin wannan comment naku. Ina kuma fatan za ku ci gaba da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar comment da liking da kuma subscribing na channel nawa. Ni kuma ina fatan Allah ya bani iko in ci gaba da kawo muku littattafai kamar yadda aka saba. Na gode, na gode, na gode. To, mu shige cikin littafin kai tsaye. Wani irin juya ne ya yi na kwanta rub da ciki, kafin ya tankwasa ƙafata, hips ɗina ya dawo baya sosai wajen fuskarsa. Ina jin sa ya fisge wandon da ke jikina ya bawa hips ɗina pap, kafin na ji ya saki smack a gurin yana cewa, "Now, relax and enjoy it." Ba zan iya cewa ga embarrassing tone da na dinga yi ba. Na san dai da a ce a cikin hayyacina nake, da tuni na haƙa rami na binne kaina. Haukan ihun da na dinga yi da sambatu abun kamar wata zarariya. Ban taɓa tunanin akwai wannan duniyar ta taurari ba. Duk lokacin da ya kai ni wannan duniyar, haka zan wage baki ina ihu. Jikina na rawa na yi uban explosion da nake tunanin duk wani ruwan jikina ya ƙare. But boy, I was so wrong. Each time da na yi exploding, zai kai ni sama da duniyar da na shiga. Zan yi uban exploding da ya fi wanda na yi. For good 2 hours ya ɗauka yana kai ni duniyoyi da ban san da akwai su a duniya ba. Sai da dukkanin wani ƙarfi na jikina ya ƙare. Ina kwance ya raf, sai mai da numfashi nake. Inda nake kwance ya yi jagab, ka ce fitsarin kwance na yi. Finally na ji ya zare clip da ya sa kamar lock kan G-spot ɗina ya hauro saman kaina. Da hazy eyes nake kallon sexy face nashi da ya jike da fluid ɗina. Hannu na kai a hankali na gyara gashin kansa da ya zubo goshinsa. Kama hannun nawa ya sumbata kafin na ji ya furta da husky voice, "I love you." Lumshe ido ne na buɗe a hankali don bani da wannan ƙarfin magana. Muryata ta gaji saboda ihun da na dinga yi. Goshina ya sumbata zuwa gefen fuskata kafin ya ja leɓe na ƙasa cikin bakinsa da wani irin sexual move. Tun na ƙara melting, na saƙalo wuyansa da hannuna ina mayar masa with equal favor. Ina jin yadda hannunsa ke matse ƙirjina positionality. Sosai ya haɗe ƙugunsa da nawa, ina jin yadda yake jumping so hug da shi. Cikin bakina na ji yana addu'a. Kafin na yi wani yunƙuri ya ɗauki hanya da ƙarfinsa. A tare ni da shi muka saki ƙara. Gigitacciyar ƙara na saki saboda wata irin azaba da ta ratsa ni kamar an harbe ni da bindiga, bindigar ma mai fitar da bom. Ko shurawa ban ƙara yi ba daga nan. Malam Din kuwa sai da aka yi azahar aka yi la'asar ana gab da kiran magariba sannan ya fara ƙoƙarin saurara mata. Fuskarta da ke so pale ya kalla yana ajiyar zuciya kamar wanda ya yi tseren gudu. Ya jiƙe jagab da gumi. Maimakon ya barta sai ma ya ƙara juya ta da wani salon. Yana bugu sai ihu yake da sambatu, hawaye yana gudu kan fuskarta. Tsananin azaba ya yi sanadin farkawarta yanzu. Ta farka tana ihu amma muryarta ba ta fita saboda ta dashe. Da shaƙaƙƙiyar murya nake bashi haƙuri ina kiran sunan suya Aliyu su zo su cece ni. Wani irin ƙanƙame ni yayi kamar zai ɓalla. Yana wani irin gurnani da kiran sunana. Kafin na ji ya koma yaraf ya kwanta a jikina yana sauƙi ajiyar zuciya. A hankali ya ɗago yana tattare gashin fuskata da ya zubo ta ko'ina. Sumbatar goshina yayi kafin ya miƙe da sauri na bishi da kallo ina ƙara ƙyastima girmansa. Dole ka sheƙa barzahu ka dawo mana. Bai jima ba ya dawo ya sure ni ya cikin toilet ya saka cikin ruwan da ya haɗa a bahon wanka. Zabura ne zan miƙe ya yi saurin kama ni yana lallashi. Ina kuka ina komai ya danne cikin ruwan sai da na fara sakin ajiyar zuciya. Da ya tabbatar na gasu ya zubar da ruwan ya haɗa mana wani. Muka yi wanka muka fito. Shi ya shirya ni cikin doguwar riga sannan ya ajiye kan dadduma da ya shimfiɗa muka yi sallah. A daddafe na yi don zaman ma bana iyawa da kyau. Gaba ɗaya muka haɗa har magariba. Muna lazimi sai gyangyaɗi nake aka yi isha, ya ja mu muka yi. Ai muna idarwa wani irin wahalallen barci ya yi awon gaba da ni. Ina jin sa ya sure ni ya ɗaura kan gado kafin ya fice. Cikin barci na ji yana tashi na. Na buɗe ido da ƙyar ina kallonsa, zaune gefen gadon da cup a hannunsa. "Sorry baby, but kar ki barci baki ci komai ba."
Ban musa ba na karɓa don jin cikina nake kamar an yashe. Ina ci yana bani farfesun hanta da ya ajiye. Sai da ya tabbatar na ci na ƙoshi, sannan ya miƙo min magani na sha, na koma na kwanta ina kallonsa. Yana haɗa zanin gadon da ya cire ya yi caɓa-caɓa da fluids da jini kamar an yanka ƙaramar dabba ya fice. Yana fita na maido idona na lumshe, barci ya yi awon gaba da ni. Ban san awa nawa na yi ina barcin ko minti nawa ba. Na farka a gigice ina kuka kamar raina zai fita, tsabar yanda yake gana min wata azabar. Da ƙyar nake iya bashi haƙuri, amma kamar ƙara zuga shi nake, sai ƙara ƙaimi yake yana juya ni cikin fitan hayyaci. Kashe ni kawai yake son yi. Soyayyar da ya ce yana min ta ƙarya ce wallahi. Washe gari wajen ƙarfe 10 ya shigo da wata likita baturiya. Bayan ya gama sheƙan lahira ya ga aika-aikan da ya yi, ya kira likita ta zo ta duba ni, don yanzu ko zama ba na iya yi. Yana tsaye take duba fuskarsa cike da damuwa. Sai da ta gama ta ɗago tana kallon shi tsaye gefen kaina. Numfashi ta ja tana ƙara gyara gilas da ke fuskarta. Ta ce, "She is badly hurt, sir. She needs some stitches." Wayyo na shiga uku, ɗinki. Allura ta yi min, amma duk da haka ban daina kuka ba, gani nake kamar raina za ta zare. Tana gama ɗinkin ta min wata allurar kafin ta fito da magani ta miƙa masa, tana masa bayanin yadda za a yi amfani da su. Har ta tashi za ta fito ta juyo tana kallonsa. Ta ce, "Sir, if I may, I suggest you leave her here for now. She needs some rest. 2 weeks bed rest precisely." Wani irin haɗe rai yayi yana kallonta kamar wadda ta yi growing to hate. What? 2 weeks? Ka ji wani mugun saɓo. Kai tsaye ya ce mata, "No." Daga ni har ita muka zuba masa ido. A eh, lallai na yarda kashe ni yake son yi. Dariya likitan ta yi tana girgiza kai, ta juya ta fice, na bita da kallo, ina pleading ta tafi da ni. Wizard fa. Abun da ya faru shine, Nana cousin sister nashi ne, ‘yar kanwar mahaifinsa. Tun tana tsumma Allah ya jarrabe shi da son yarinyar. Babu wanda bai sani ba cikin family, shi ya raine ta. Ya ci kashinta, ya ci fitsarinta. Tsananin soyayyar da yake mata aka bashi ita tun tana tsumma. Wizard ya gina ta kan soyayyarsa, ta kuma taso da soyayyarsa don ba ta da saurayi ko guda ɗaya sai Wizard. Tana da shekara 13 ya haɗu da Sana. Wizard na daga cikin irin mazan nan da suke da matsanancin sha'awa. Haɗuwarsa da Sana ya sa wannan sha'awa tashi ta ƙara ƙarfi sosai. Dalilin da ya sa ya cusa kansa gurinta ba wai baya son Sana ba. Tun da ya ganta ya kamu da sonta, amma ba kamar yadda yake wa Nana ba, wanda yake ganin a lokacin ta yi ƙarancin shekarun zama matarsa. Shi yasa yake son auren Sana don ya rage zafi, kafin lokacin da Nana za ta kai yadda yake so ya aure a barsa kamar yadda ya ci buri. To kuma duk wannan faɗi tashi da yake kansa na ta ƙi bashi damar da yake buri, amma duk da haka bai haƙura ba, yana ganin lokaci ne da zarar ta shigo hannu shi kenan. Ranar da ya ga Din, soyayyarta da ya gani idonsa, ya san cewa Din ba abun takararsa ba ne, kuma daga yanayinsa ne ya tabbatar wa kansa saboda shi ne ta ƙi bawa kowanne namiji dama cikin rayuwarta. Dalilin da ya sa tun daga ranar bai ƙara bibiyar ta ba kenan. Bai jira komai ba, ya ce a shirya aurensa da Nana don ba zai iya ci gaba da jira ba. A taƙaice sati 2 da aurensa na da Din aka yi nashi da Nana. Tun da ya samu farin cikin rayuwarsa ya manta da Sana. Dalilin da ya sa ma nambar ta ma ya goge shi daga wayarsa kenan. Shi ya sa ranar da ta kira Nana ta ɗaga ya shiga wanka bayan ya gama gurje baiwar Allah, nambar babu suna. Da ya ga kiran nata koɗar bai ji ba, bai kuma yi yunƙurin ƙara kira ba, ya ajiye wayar hankali kwance. Kwana 2 na yi a kwance, duk lokacin da na ga yana neman wani abu tattare da ni, zan rushe da matsanancin kuka. Tun yana ganin abun nawa wasa ne har ya fara damuwa don wuni nake kuka. Yayi yayi da ni na ci abinci na ƙi, saboda yanda nake kuka na hana kaina cin abinci jikina ya ƙi warkewa. Babu zato yau na wayi gari da muryar su Hajja da Harira da nake jin maganar su sama-sama cikin barci. A hankali na fara buɗe idona don jin hayaniyar tasu ta yi ƙarfi. Da Hajja na fara cin karo da ke zaune gefen kaina. Harira da Jana na tsaye suna magana. Wani irin ihu ne na ɗane Hajja, ina kuka sosai kamar raina zai fita. Subhanallahi, Hassana, duk jikin ne haka? Sannu, ai da ya ce mana mu zo ba kya jin daɗi, ban yi tunanin jikin ya yi tsanani haka ba. Yi a hankali, kowa da haka ya fara, kin ji? In Allah ya taimake ki laulayin zai tsagaita idan cikin ya yi ƙwari. Wai mai Hajja ke cewa ne, tana tunanin ciki ne da ni? Hmm. Matse ta na ƙara yi ban ce komai ba, ina jin su Harira suka matso suna min sannu. Mun jima a ɗakin kafin su Angel suka shigo da Latifa. Hira suke sosai kamar sun san juna. Na koma na kwanta don har zuwa lokacin ina jin jiki idan na zauna. Ina jin Hajja ta ce mu fito falo na sha iska. Zama haka a ɗaki sai ƙaramin damuwa ne. Ba don na so ba na yunƙura da ƙyar na miƙe ina cije baki. A hankali na miƙe na bi bayansu, ina takawa da ƙyar kamar 'yar kaciya. Ashe Hajja ta ankare da yanayin da nake tafiya, Sai ji ne ta rafka uban salati tana tafa hannu. Harira da Jana ba su gama ficewa daga ɗakin ba suka juyo da sauri wajen Hajja suna tambaya. Nuna ni ta yi da sandan da ke hannuna rai a matuƙar ɓace. Ta ce, "Hassana, me nake gani haka? Kina so ki ce min duk tsawon watannin nan da kike gidan nan babu abun da ya haɗa ku sai yanzu? Wani irin taurin kai ne da ke haka? Ashe dama baki saduda ba? Kin zauna kina ɗaukan haƙƙin bawan Allah saboda son kai irin naki don kin ga yana da haƙuri? Wallahi da na san sanadin ciwon naki kenan, da ban ɓata lokaci na zo ba. Amma da yake yaron ɗan albarka ne, ya kira sai magiya yake mana baki da lafiya. Mun zo hankali tashe, na yi tunanin ko laulayi ne, ashe ba haka ba." Sosai Hajja ke faɗa kamar za ta ari baki. Na sunkuyar da kaina, hawaye na gudu cikin idona. Wannan wace iriyar rayuwa ce? Ita bata ga abin da ya yi min ba sai laifina ta gani. Ganin faɗan nata ya ƙi ƙarewa, Harira da Jana suka fara bata haƙuri, ta juya ta fice tana masifa. Fashewa na yi da matsanancin kuka, Jana ta kama hannuna ta riƙe ta mayar kan gado, ta zauna tana lallashi. "Maganar gaskiya ne Sana, ya kamata ki mayar da komai ba komai ba, ki karɓi aurenki da hannu biyu." Ni dai ban ce komai ba, suna ta rarrashi na har na yi shiru muka fito falo na samu Hajja, sai hira suke da Latifa da su Angel da ke wasa da su Boy. Wajen kafar Hajja na zauna a ɗan shagwaɓe, na kwantar da kaina kan kafarta ina bata haƙuri. Kai ta girgiza tana cewa, "Ai ni baki yi min laifi ba Hassana, ina guje miki fushin Ubangiji ne." Harira da Jana suka yi kicin suka ɗora mana abincin rana. Wainar shinkafa da miyar zogale da ta ji nama, hanta, ganda da busasshen kifi, ga kuma kunun gyaɗa da ya ji madara. Na ci abinci kamar zan cinye kwano. Rabon da na ci abinci haka na ƙoshi na manta. Muna cin abinci ya shigo sanye cikin suit baƙa three pieces. Sosai ya yi kyau. Ya shigo har ƙasa ya durƙusa yana wa Hajja barka da rana. Su Harira sai tsokanansa suke, wai ya kira ya ɗaga musu hankali. Dariya yayi yana sosa ƙeya kafin ya miƙe Angel da su Boy riƙe a hannunsa, ya yi ɗaki sai tsalle suke a jikinsa. Da ido na bishi ina ƙara jin wani irin sonsa da ƙaunarsa na ratsa gaɓɓa da sassan jikina. "Kallon me kike? Ki tashi ki je ki yi wa mijinki sannu da zuwa. Ya shigo babu tarba? Haka aka ce miki ana yi? Miji ya shigo da kaya ki bar shi da su a hannu?" Baki na ɗan zumbura na miƙe na yi ɗaki. Hajja ta ci gaba da faɗa kafin na shiga, na ji tana ƙwala wasu Angel kira. Ai kuwa sai ga su a guje har suna neman kada ni. Na yi saurin matsawa ina ‘yar dariya. Na bi su da kallo sun yi wajen Hajja. Kai na girgiza na ƙarasa hayewa benin. Ƙofar ɗakinsa na tsaya ina sauke ajiyar zuciya kafin na kai hannu a hankali na murɗa ƙofar. Na tura kai bakina da ‘yar sallama. Shiru ban ji motsinsa ba. Na yi tunanin ko ya shiga wanka. Don haka na sawo jiki cikin ɗakin gaba ɗaya da ‘yar sanda. Ina shiga na ji an maida ƙofar an rufe da saka makulli. A razane na juyo ina kallonsa tsaye bakin ƙofar yana kallona. Yawo na haɗe a ɗan tsorace na ce, "Dama Hajja ce ta ce na zo na yi maka sannu da zuwa." Gira ya ɗaga yana takowa inda nake tsaye. Na fara ja da baya yana bina. "Sai an ce ki zo ki min sannu da zuwa?" Ya yi maganar yana smirk. Wani irin jijjiga kai na yi kamar ƙaramar yarinya. Daidai na ji na haɗe da bango. Ya yi mun rumfa da dukan hannunsa gefen kaina. Ɗan sunkuyo da kai yayi yana kallo na da wani sexy look. Ya ce, "Kin san irin gaisuwar da nake so?" Nan ma kai na ƙara jijjigawa. Ya yi murmushi kafin ya ƙara matso da fuskarsa sosai wajen tawa. Har ina jin hucin numfashinsa. This wani irin haɗe bakinmu ya yi da wani irin erotic move da ya sa ni melting. Na saƙale hannuna wuyansa ina yamutsa gashinsa. Ƙuguna ya riƙe ƙam ya matse ni jikinsa. Muna bawa kanmu wani irin zazzafan kisses kamar za mu cinye juna. Kowa yana so ya yi dominating ɗan uwansa, but ba zan iya competing da shi ba, tunda ya samu full access a kaina. Ina jin hannunsa suka yi cikin rigata, ya damƙi boobs ɗina cikin hannunsa yana yamutsawa. A tare muka saki nishi sai gurnani yake cikin bakina. Tsawon minti 10 muna cikin wannan yanayin, na tuna da abun da ya kawo ni ɗakin nasa. Da azama na ƙwace bakina na ture shi, jikina na rawa. Muryarsa a shaƙe ya ce, "Menene?" Kamar zan yi kuka na ce, "Hajja, su me?" Ya ƙarasa yana ƙoƙarin ɗaga min riga. Na yi saurin ja da baya ido na raurau. Na ce, "In suka ga na daɗe za su yi tunanin wani abu." So, ita Hajji da ta turo ki ai ta fi ki sanin abun da zai faru. Shi yasa ta kira su Angel. Baby, I need so badly. Kin san na ɗaga miki ƙafa, 4 days ba wasa ba ne. Dum, ƙirjina ya buga. Hawaye shar suka biyo kunci na tunawa da na yi da azabar da na sha. Don Allah ni dai ka yi haƙuri. Numfashi ya ja mai ƙarfi ya janye daga jikina. Fine, na ji zan barki yanzu, but under one condition. Ido na zuba masa, hankali ya fara kwanciya. Murmushin gefen baki ya yi kafin ya ce, "Kneel down." What?
Kneel down ko ki bani haƙƙina, your choice. Shar hawaye suka biyo kuncina. A mugun hankali na tafi na durƙusa gabansa. Hannunsa na ji haɓata ya ɗago kaina, ina kallonsa da smirk kan fuskata. Ya ce, "Good girl, na buɗe bakinki." Shar wasu hawaye suka ƙara biyo kuncina, na buɗe kamar yadda ya ce. Hannunsa biyu ya tura cikin bakin nawa yana moving nasu in and out kamar yana buɗa shi. Har ƙasan maƙogwaro na yake tura hannu, na yi ta kakari kamar zan yi amai. Wai menene haka? Tsawon minti 2 yayi yana haka da bakina, kafin ya janye hannunsa ya kama zip na wandonsa, yana zugewa a hankali. Na bi hannun nasa da kallo ido a waje. Na shiga uku, ba dai abin da nake tunani yake shirin aikatawa ba. Haka kuwa ya zuge wandon ya fito da jarinsa da yake da mugun girma. Wayyo, kashe ni zai yi. A guje na fara ƙoƙarin miƙewa, ya yi saurin riƙe min haɓa, ya tura cikin bakina a hankali yana cewa, "Relax baby, kin san ba zan hurt naki ba. You are my treasure. Help me with this, please." Ina ji ina gani yayi yanda ya ga dama da bakina, sai gurnani yake da sambatu. Yanda yake yi da ido cike da hawaye yana kallo na helplessly, ya sa na ji wani proud sanin cewa ni ce na sa shi cikin wannan yanayin. Don haka da gwanan cewa ta na karɓe na fara masa nawa salon, kamar yadda nake karantawa. Ai kuwa ya birkice kukan da yake riƙewa ya sake shi yana yi. Tsayuwar ma ta gagare shi, sai gurnani yake da sambatu. Sai da na ɗauki minti 10 ina juya shi kafin na ji ya saki wani irin gurnani mai ƙarfi. Jikinsa na shaking kamar mazari. Na yi saurin janyewa, amma duk da haka sai da ya taɓa min fuska. Da wani irin hazy eyes yake kallo na, ya tallafo ni na miƙe tsaye. Bakina ya ƙara haɗawa da nasa ya sumbata tsawon minti 2 kafin na janye da sauri na yi banɗaki na wanke fuskata na fito. Na same shi kwance kan gado, har zuwa lokacin bai da niyyar saka wandonsa. Yana nan tsaye proud and yana jiran second round. Da azama ya ɗauke idona daga kanshi, wani abu na ratsa ni na yi saurin ficewa daga ɗakin. A kunyace na sauko ƙasa don gani nake kamar sun san abun da na yi. Babu wanda ya kula da ni, sai ma hira da suke ta yi. Na samu guri na zauna kamar ƙasar gurin ta tsage na shige. Daga baya da na lura babu wanda ya damu da daɗewa ta, na saki jiki muka ci gaba da hira. Numfashi ya ja bayan ta fice, yana murmushi ya yunkura ya ɗauko wayarsa. Chatroom nashi ya shiga, babu daɗewa fuskoki suka bayyana jikin wayar, alamun Zoom call. "Yo, why did you look like someone who just have sex?" Wani irin grin yayi yana kallon wayar. Na ƙara miƙa kai don na ga da waye yake waya, saboda muryar da nake jinta kamar na sani, ni Ashanti. Jikin wayar ba kowa ba ne sai Azra, AJ, Alex, Luciano, Ayan, Aliyu, Mahir, wanda ya yi maganar kuwa Mahir ne. Yaushe suka ɗinke ni kaina da na ƙirƙire su ban sani ba? Gaba ɗaya suka fashe da dariya, Din ya ce yana kallon Azra. "Damn, dude, wannan idea naka work like a charm. Dole na ƙara wasu vibration pant." "Vibration pants? Is that even a thing?" Aliyu ya ce yana kallon su so confused. Dariya suka ƙara rushewa da ita mai ƙarfi. Ayan ya ce, "Wace duniya kake ne? Yanzu a ce baka san da akwai vibration pants ba?" AJ ya karɓe zancen da sauri yana cewa, "Ni ma dai I should try this BDSM material da kuke kai da Azra." Yar dariya Azra yayi ya ce, "Malam, try it, but mostly try it idan kana son punish it nata. I tell you, you don't have to do anything. She will be begging you to take her." "Damn." Mahir ya ce yana jan wani uban fito da ya sa su fashewa da dariya baki ɗaya. Smirk Luciano yayi yana kallon su Din. Din ya ɗaga masa gira. "Kai Bahaushe, akwai magana a bakinka?" Yar dariya Luciano ya yi, yana cewa, "Daɗinta dai dukkaninmu Bahausawa ne." Suka ƙara rushewa da dariya. Ayan ya ce, "I don't even know why Ashanti bata samu ma muna BDS ɗin nan ba. Ko ta fi son ka ne kai Azra?" Gaba ɗaya suka juyo inda nake tsaye da deadly glare kan fuskarsu. Wai, a guje na juya na fice da ɗan littafi na da biro babu ko waiwaye. Oh ni Ashanti, mene na janyo wa kaina? Tunda na sauko muke hira har labarin Wizard da matarsa na bawa su Harira. Jana ta ce, "Ai ni dama na san wannan kirkin nasa fuska biyu ne, gwanda da Allah ya sa ma baki bari ya turo ba." Ke dai bari. Bayan mun yi sallan isha Hajja ta fara gyangyaɗi, ta miƙe kallon mu ta yi gaba ɗaya, ta ce, "To maza a tashi aje a kwanta haka, dare yayi." Babu wanda ya musa, duka muka miƙe muka yi ɗakin su Angel, muka kwantar da su da addu'a kafin muka fito muka yi ɗakin da su Hajja suka sauka. Ƙofar ɗakin muka same ta a tsaye da sandanta, tana gani na ta ɓata rai, ta ce, "Ai dama na san nan zaki taho, shi yasa na tsaya a nan na gani. Wuce maza ki ɗakin ki, da ai ba da mu kike kwana ba." Dariya su Harira suka yi suka wuce abinsu, suka bar ni da ita a tsaye. Da gaske Hajja take ba za ta bari na shiga ba.
Wuce mana, kin ja kin tsaya kina kallo na. Kamar zan yi kuka na wuce sumu-sumu ɗakina. Wanka na fara yi, na shafe jikina da turare. Na saka 'yar ƙaramar riga ta barci mai bra da pant na tafara. Kafin na haye gado riƙe da laptop ɗina, ina duba kamfani nawa. Sai da na ɗauki mintuna 30 sannan na ajiye ta gefe na yi addu'a na kwanta na ja bargo. Ƙofata da na ji an buɗe an shigo ya sa na ɗago da sauri. Sanye yake da rigar bacci masu laushi farare. Rigar doguwa mai maɗauri da wandonta. Bai kulle rigar ba. Hakan ya bani damar ganin ƙirjinsa da cikinsa da ke buɗe ta ɗan hasken fitilar ɗakin. Gashin kansa a jike da alama bai daɗe da wanka ba. Ƙamshinsa kuwa ya karaɗe ɗakin sai da na lumshe ido. Gadon ya hayo ya rungume ni ta baya. A tare muka sauke ajiyar zuciya. Saitin kunne na nake jin hucin numfashinsa da ƙamshin mint breath nashi. Mun ɗauki tsawon mintuna 5 a haka. Babu wanda ya ce komai sai ajiyar zuciyar da muke saukewa. A hankali na ji ya fara shafa sassan jikina, kafin ya hauro ƙirjina ya riƙe da hannunsa, yana matsawa a hankali yana sauke ajiyar zuciya, gefen fuskata da lasar wuyana. Tuni na fara fita hayyaci, saboda salon shi na daban ne. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci na tsinci kaina ina mai maida masa martani 100%. Kafin ka ce me mun fita hayyacinmu. Kayanmu gaba ɗaya suna yashi a ƙasa, sai da na ji ya fara addu'a ne na tuna da azabar da zan sha. Amma kafin na yi wani yunƙuri ya ɗauki hanyar da yake muradi. Da farko dai kam na ji azaba, amma a hankali ta fara musanyawa da wani irin daɗi da ban san da shi a duniyar ba. Satin su Hajja ɗaya muka rankaya gaba ɗaya yawon buɗe ido. Mu ne Dubai, Oman, UK wajen Queen Sahala. Tunda muka haɗu da Nadine duk ta haɗa ni da su. Najima, Sahala, Nihil, Rina, Nur. Mutunci muke sosai kamar wanda suka fito ciki ɗaya. Duk sai da muka zagaya gidajensu, kafin daga nan muka rankaya Saudiya sauke farali. Muna can Baffa da Mami da suya Aliyu suka zo. A taƙaice sai da muka yi wata 3 cur muna yawon buɗe ido. A lokacin ne na fara ganin canji tattare da ni. Ban damu da cin abinci ba sai kwaɗayi, musamman fruit da kuma snacks. In dai ka ga na ci abinci na yi nak, to ba zai wuce tuwo ba ko wainar shinkafa. Sannan ban cika son ƙamshi ba sai na jikinsa. Lura da hakan da na yi, na fara duba kaina don na tabbatar. Lokacin da sakamakon nawa ya nuna jikin pregnancy test nawa, kamewa na yi a tsaye cikin matsanancin farin ciki. Din kuwa saboda surprise ranar na ga ƙauna, har kuka yayi, ka ce wannan ne ɗansa na fari. Kafin ka ce me kuwa, labarin cikina ya karaɗe gida da na waje. Babu wanda bai kira ya sanar ba, har Angel yake cewa za ta samu baby abokan wasa. Alhamdulillah, rayuwa sai godiyar Ubangiji da kuma yardarsa nake rainon abun da ke cikina cikin ƙoshin lafiya. Cikina yana wata 5 ya yi wani mugun girma, ka ce na shiga wata na 8. Lokacin da ya yi wata 9 kuwa, ko tashi ba na iya yi sai da taimako. Na yi wani him da ni, kaya kan babu wanda yake min sai dogayen riguna set set ya sa aka ɗinka min. Yau tun ƙarfe 8 muka kulle a ɗaki, don yana gurin aiki na kira shi, saboda wata iriyar fitinanniyar sha'awa da na tashi da ita. A guje ya shigo har yana tuntuɓe ya hauro sama. Angel da Latifa sun koma gida Najeriya wajen Pops ziyara. A shirye ya same ni zaune kan gado daga ni sai pant da bra. Yana shigowa ya fara wulli da kayansa, na yunƙura da ƙyar na miƙe na tare shi. Ya rungume ta gefe, kafin ya juyo ni ya rungume ni ina fuskantar gado. Wani zazzafan sumbata muke bawa juna. Ya sure ni duk irin nauyin da na yi, amma kamar 'yar tsana ya ɗauka ya kwantar kan gado. Ƙafafuwana na ɗaga na ɗora kan ƙafarsa, jira kawai nake ya fara bani abin da nake muradi. A gaggauce ya zare wandon da ke jikina ya durƙusa gefen gadon, kafin ya kawo fuska ya danna jikin ƙuguna. Nishi na saki da ƙarfi na damƙi gashin kansa, ina zuba uban sambato. A hankali ya koma gefe bayan mun dawo daga duniyar maji daɗi da muka lula. Duk mun haɗa uban zufa. Ina jin yanda hannunsa da ke riƙe da ƙirjina yana shafawa zuwa cikina. Wani irin harbi na ji ƙasan marata, har sai da na ce wash! A hanzarce ya ɗago yana kallo na duk ya ruɗe. What baby? Menene? Kafin na bashi amsa, cikina ya wani irin ƙullewa, bayana ya riƙe. Wani irin kuka na saki ina wash! A guje miƙe ya sa kaya ya ɗauko doguwar rigata ya sa min. Ya sure ni ya yi waje da mugun gudu, ya saka a mota. Kafin ya dawo ya suri jakunkuna na maternity. Kafin mu je asibitin tuni na fice a hayyacina, in ban da kiran sunan Allah babu abun da nake. Muna ƙarasawa kuwa suka yi emergency da ni cikin gaggawa. Ai muna shiga haihuwa ta zo gadan-gadan. Cikin ikon Allah babu wani matsala na haifo yara na ɗaiɗai har uku. Ina jin sanda suka ɗora min su a ƙirji. Din da ke gefe na riƙe da hannuna sai hawaye yake. Yana shafa min kai da gaya min matsananciyar soyayyar da yake min. Sai da suka gama gyara ni da babies, sannan suka min allurar bacci don samun hutu. Idona ya fara rufewa ina kallon Din da ke rungume da yaran.
Kamar zai maida su ciki sai sumbatar su yake. Washe gari sai farkawa ne na ga ɗakin da aka kwantar da ni cike da mutane, 'yan uwa da abokan arziki. Mami, Baffa, Hajja, ya Kamis, ya Aliyu da su Harira har da su Pops. Abun ba a cewa komai. Kowa ka gani yana cikin farin ciki, fuska cike da walwala. Na ga ƙauna da soyayya ni da yarana da aka kawo min su na gani. Masha Allah, tabarakallah, kyawunsu ba a cewa komai. Maza biyu da mace ɗaya wanda ana kawo min sunan raɗa mata Marwa. Su kuma mazan sunan Baffa da Pops suka ce, amma muna ce musu Aisim da Anil. Sati guda aka yi ana suna muna murna da jin daɗi. Ranar suna da daddare bayan mun keɓe da shi, ya fito da wata haɗaɗɗiyar sarƙa ta diamond ya saƙala min a wuya. Ido cike da hawaye na kai hannu ina shafa sarƙar, ina kallon sa ta madubi. Wuyana ya sumbata da bayan kaina kafin ya ce, "Thank you. Wannan sarƙar ba komai ba ce kan irin matsanancin son da nake miki. Na jima ina jiran wannan rana da zan saka miki ita. Na gode love da bani farin cikin da kika yi." Juyowa ne na rungume shi har tsawon minti 2 kafin na ɗan janye na haɗe bakinmu da wani irin zazzafar kiss. Alhamdulillah, rayuwa babu abun da za mu ce sai godiyar Ubangiji. Shekaru sun ja, ƙalubale kala-kala na fuskance su a rayuwa. Anil, Asim da Marwa na da shekara 3 cur na haifo kyakkyawar baby girl ɗina da ta ci sunan Hajja, Maimuna, muna ce mata Mami. Cikin wannan shekarun na yi masallatai da asibitoci har da makaranta da sunan Marwa a unguwannin da suke buƙatar su. A yanzu ina kan gina wannan gadin burin Marwa. Saboda girma da irin kayan da za a yi amfani da su, yasa har yanzu yake ɗaukar lokaci. Ina so ya tafi perfect kamar yadda Marwa ke buri. Saudi Arabia. Muna zaune ne gaba ɗaya main falo namu na gidan da Dini ya gina a nan duk lokacin da muka zo umra. A yanzu ma kamar yadda muka saba, duk shekara muna zuwa don mu yi azuminmu na Ramadan. Baffa da suya Aliyu suka shigo daga ɗawafi. Mami ta yi saurin miƙewa ta yi kicin don kawo musu nasu abun buɗe bakin. Ummi matar Pops ta bi ta don ta taimaka mata. Kai tsaye inda nake zaune gefen Pops a ƙasa, ina yi masa tausa saboda ƙafar da ke damunsa kwana biyu. Ɗan ranƙwafowa ya yi inda nake ya sumbaci kunci na, babu kunyan su Baffa bare su Hajja. Kamar ƙasan gurin ta tsage na shige, haka na sandare a zaune na kasa motsi. Ina jin dariyar su Jana da Hajja da ke masa tsiya yana mai da martani. Murmushi ne na ɗago ina kallon family na, ƙaunarsu da soyayyarsu na ratsa sassan jikina. Baffa da ke wasa da yara suna magana da Pop na kalla na yi murmushi, kafin na mayar kansu ya Aliyu da ke ta hira kamar za su ari baki. Mami da Ummi suka fito daga kicin riƙe da kaya, na mayar kan Angel da ke zaune kan cinyar Hajja suna faɗa. Hajja na faɗa ta ɗaga, ita ma tana mayarwa ba za ta ɗaga ba. Harira da Jana da ke kusa da su sai sheƙa dariya suke har da hawaye. Murmushi na yi, finally idona ya sauka kan shi da already yake kallo na, da wani irin kallo na musamman. Gira ya ɗaga min ido cike da bege, ya ɗan hura min iska, kafin ya yi mounting kan leɓensa da na karanta, "I love you." Murmushi ne na kawar da kaina da sauri, na mayar kansu Hajja da ke ta zuba drama ita da Angel, Asim, Anil, Marwa, har da Mami na taya Angel. Alhamdulillah, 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 tammat bihamdillah. A nan ne muka kawo ƙarshen wannan littafi namu mai suna Zubar Hawaye. Da fatan kun ƙayatu da wannan littafi, kun nishaɗantu, kun kuma wa'azantu. Da wannan nake cewa da ku mu haɗe da ku a cikin wani sabon littafin da zan karanto muku na gaba. Ina matuƙar godiya sosai da irin ƙwarin gwiwa da kuke bani ta hanyar comment da liking da subscribing da kuma sharing da kuke yi a group group naku. Ina godiya sosai da sosai. Naku ne a koda yaushe.